Kasance da
Dr. Imam Ahmad Adam Al-Kutubi
domin kallon karatun littafin tarihin gidan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai dinga zuwa muku kowace ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shi zai kasance ranar Talata da safe misalin ƙarfe 11:30 zuwa ƙarfe 12, insha Allah. Domin sauraron darasin Kitabu Tauhid wanda zai dinga zuwa muku akwatin talabijin ɗinku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 na dare, wanda maimaicin shi zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 12:30 a kowace ranar Litinin na rana, insha Allah.
Domin shiryarwa da faɗakarwa, ku kasance tare da gidan tibinmu na Al-Irshad.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. الله أعاذنا الله وأجارنا. ‘Yan uwa, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo mu ɗora labarin da muka bayar na awo mudu da mizani da muke tsakanin gidajenmu da kuma gidan manzon Allah, domin su madubi ne da za mu dubi rayuwarsu, mu kuma mu ɗabbaƙa, mu ma mu ɗabi'antu da ɗabi'unsu, mu ɗabi'antu da ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matanmu ma su ɗabi'antu da ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To matan da suka saba, to su kan 'yan wuta ne za a yi da su. Me misali? Ta'azibul munafiqin, zanina billahi zanna su. Ai muna addu'a wa malumanmu, musamman shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya. Allah ya ƙara masa lafiya, ƙara masa kariya, ƙara masa imani. Allah kar ya bar shi da dabaransa. Muna wa malumanmu na admin addu'a, Allah ya ƙara masa albarka, da shugabanmu na agaji, Allah ya ƙara masu kariya, da sauran malamanmu na ƙasa da ƙasa, na state, na local government, har zuwa kuma rassa, sauran kwamitoci. Allah kai mana albarka, kai wa zuriyarmu albarka. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka sa mu gama lafiya. Yan uwa, muna addu'a wa Alhaji Sani Talba, Sani Ahmad Talba, wanda shine manaja na NNPC Mega na Abuja Central Area, da ya ɗauki nauyin karanta kisan matan manzan Allah a cikin gidan tibin nan namu na Al-Irshad, shirya daga Allah. Allah ka buɗa masa ƙofofin alheri, Allah ka rufe masa ƙofofin sharri, tsare shi daga maƙiya da mahassada. Allah ka ciyar da shi gaba, Allah ka ba shi lafiya.
Allah ka haɗa shi ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Kuma Allah ka taimake mu da waɗansu da za su ɗauki nauyin irin wannan aiki. Yanzu haka akwai waɗansu darussa da muke so mu bayar wa al'umman musulmai, amma muna roƙon Allah ya ba mu mutanen alkhairi masu son alkhairi wa al'umma da addininsu da ƙasansu su ɗauki nauyin irin waɗannan karantarwa. Yanzu ku duba yadda ake auna gidan manzon Allah da kuma gidajenmu yau. Idan muka yi waiwaye a dan tafiya, shin gidajenmu suna da haƙuri matanmu? Suna da juriya matanmu? Suna yadda mu yi hira da su? Suna dafa mana abinci mai kyau? Suna gyarawa? Shin ku suna kwalliya kuwa? Shin suna kiyaye duk abubuwa da ya kamata mace ta faranta wa mijinta? To in mun samu haka, to ka samu mace ta gari. Innan nisa'a rayahinun khuliqna lana fa kullun yashtami ila shammin rayahinu. Cewa su mata ai turare ne da aka halicce ma da aka innan nisa a kaji su mata rayahinu, raihan shine turare. Khuliqna lana, aka ambace, aka halitta mana su, da aka halicci namiji sai aka halicci mace domin ta zama hutu, ta zama abokin hira, ta zama abokin nutsuwa, ta zama abokin shawara, ta zama maka abokin rayuwa. To matanmu sun zama hakan nan, sun zama turare wanda ko da muna waje muna tuna su, wanda ko da mun yi tafiya nan da nan ɗauki muke mu dawo. In za ka yi kwana 10 sai ka yi kwana 5 saboda rabuwa da ita ba daɗi. Kai wani ma an zai tafi sai su tafi ga kafansa ga nata. Haka annabi yake, in zai tafi sai ya ƙuri'a daga cikin matarsa sai ya tafi da wata. An ce tafiyan da ya yi gaba ɗaya da su shine aikin haji da ya na ƙarshe na bankwana, ya tafi ne duk da iyalansa. Kaga ashe ana tafiya da su domin me? Domin soyayya ta ƙaru, taimaka musu, a tausaya musu, a kuma rayu tare da su. Alasa mu yi wa matanmu haka. Na akwai mugayen mazaje wanda ma sam ba sa sake wa matansu, sai su dake, ba sa hira da su. Ko ta yi magana ma ba zai ma kalle ta ba, ko ta yi abinci ma ba zai ci ba, ya riga ya ƙoshi a can waje tukunna ya dawo gida. To irin wannan ana cin zali. Irin wannan fa kai ma idan Allah ya waiwaye ka fa za ka samu matsala. Na haka mu tsare mutuncinsu, su tsare mutuncinmu. Kar ka zagi matarka, kar ka doki matarka, kar ka walakanta ta, kar ka ci fuskanta. A'a, ka yi haƙuri da ita, ka jure, ka daure. Saboda mene? Kana da lada. Duk abin da ka yi, ka bata abin cefa ne kana da lada, ka bata kuɗin magani kana da lada, ka bata kuɗin asibiti kana da lada, ka bata kuɗin makaranta kana da lada, ‘ya'yanta ba su da lafiya a ɗauki nauyinsu a yi jinyansu kana da lada. Kai annabi ya ce ka ba wa talaka kana da lada, ka ba wa miskini gajiyayye kana da lada, ka ba wa maraya kana da lada. Amma wanda ka ciyar da iyalanka ka biya musu bukatu, a azamu ajrun, ya fi ma lada. To kafi abin da ya fi lada ka tafi kana ta watsar da kuɗi a waje ga gida kuma bai ƙoshi ba. Ka zama giginya, wai itaciyan giginya na nesa ne kawai suke ainihin shan romanki. To ya ku mata, amma kuma irin mugayen matan nan bari ku ji sakamakonsu. Yu'adhibul munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati zanina billahi zanna saw alaihim da'iratu saw wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Haka mugayen mazaje masu cutar da matansu su ne munafukai, da mugayen mata masu cutar da mazajensu su ne munafukai mata. To sai Allah ce yu'azzib, za a yi azaba, yu'azziba, kun gani, almunafiqina, Allah shine zai musu azaba. Suwa kenan? Masu munafurtan matansu, wal munafiqati, da mata kuma masu munafurtan mazajensu. Ta tafi anguwa bai sani ba, ta yi masa ƙarya wance ta rasu ba a rasu ba, a ce inna ba lafiya, a ce lafiyan ta kalau, za ta je yawonta ne kawai, ta je gantali. To wannan munafuka ce. Allah ce sai ya yi mata azaba.
Ya ce ba za ta share ba gobe lahira. In ma ta je anguwa ta dawo lafiya, to a lahira ba ta da lafiya. Na haka ne mu yi ƙoƙari mu daina saba mazajenmu, mu gaya musu inda za mu je, mu nemi izininsu. In sun ba mu azini mu yi, an ba su ba mu ba mu bari. Amma mijinki kika ce ko ka yadda ko baka yadda ba sai na je, to ka rabu da ita kawai ta je. Amma munafuka ce don ta ƙi bin Allah da manzon Allah. Kuma in dai ta nemi izininka, ka san abun haƙƙan lalle ne, to bai kamata ka yi ta hana ta ba. Ka hana ta gida zuwa gidan babanta, ka hana ta zuwa gidan 'yan uwanta, ka hana ta zuwa sadar da zumunci, bai yi kyau ba. Amma bukukuwa da suke zuwa da bidi'o'i da ake zuwa, wannan baya daga cikin sadar da zumunci. Wannan ma lalata zumunci ne, wannan ma lalata addini ne. A daina barin mata su tafi irin wannan wajen, a je ana kiɗa ana rawa a wajen biki, an yi aure ko an yi suna, ka bar matanka tana zuwa irin wannan waje, to ai kai ma azaba an ya sauka zai faɗa ma, kai ma kana cikin munafukai kenan. To Allah ya tsare mu, ya tsare ka, ya tsare ta ita ma. In ko har ka bari, to gashi nan Allah ya ce yu'azziba almunafiqina, zai wa munafukai azaba maza, wal munafiqati, da munafukai mata, wal mushrikina, da mushrikai mata masu zuwa wajen boka, masu zuwa a yi tsafi yadda za ta mallaki namiji, a je a yi mata wani wuridi ko a je a bata wani magani ta sa a ƙarƙashin gado, ko ta sa a ƙarƙashin fulanta, ko ta sa mijinta a tuwo, ko ta sa mijinta a miya, ko ta sa mijinta a menene a shayi, ko ta dafa ta soya nama da wannan. To wannan ita ce tabbatacciya munafuka, kuma tabbatacciya tabbas mushirika. To gashi nan muna miki albishir, Allah ya sunanki ya fito, kin samu number 1 cikin mushrikin. In shi mijin ne mushriki yana tsafi ya mallaki matarsa, to a shi aka fara da shi, mushriki ne. Wal mushrikati, in kuma ita ce mushrika yadda za ta kori kishiyarta ta zauna ita kadai kamar mayya, ko da yake ba maica, wannan camfe-camfe ne kawai na malam Bahaushe. Musulunci ya kore maita, ya kore mai, kawai bidi'a ne da shirka da Bahaushe ya kirkira a irin al'adar sa ta maguzanci kafin zuwan musulunci. Su bori ɗin nan, su mayu, su maita, duk abu ne na ina na 'yan jahiliya maguzawa. Amma da addini ya zo, da sai mai da zukatanmu zuwa ga Allah. Abin da muke so mu roƙi Allah, neman taimako, neman tsari, duk shine iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. To in kuma duk baka yadda da waɗannan ba, kana tafiya wajen boka, to gashi nan wal mushrikina, ka zama mushriki, sunanka ya fito ƙarara. Wal mushrikati, kuma ba sai an ce wane ba, kai ka sani ai abin da kake kulumboto a ɓoye, a ci gaban, a yi amfani da mata, a yi amfani da jinjiraye, a yi amfani da ƙur'ani, a shafa jini, a sha jini. To ka sani duk wanda ya irin wannan tsafi ya yadda ko ta yadda, to ya waye gari mushiriki, kuma ta waye gari mushiriki. Ita mushiriki, shi mushiriki. Zannina billahi zanna sau, masu mummunan zato da Allah, suna ganin Allah kawai in ka ce yayi addu'a sai ce haba addu'a haka kawai, ba tare da an yanka kaji ba, ba tare da an yanka jinjiri ba, ba tare da an samu bakar kaza mai wake-wake ba, ba tare da an yi wani rubutu ba, ba tare da an ba da wani guru ba. Kawai shi zani na billah, bai yarda da Allah zai iya masa komi ba, bai ma yarda da a roƙi Allah ba. Yanzu ka je wajen malami ya ce ai zan yi ƙoƙari na roƙa maka Allah, to sai ce kai wannan malami lamin malami ne, wai bai ba da wani saddabaru ba da za a yi, sai dai ya ce to yanzu abin da za a yi, ka samo mun kwai, kuma bayan haka ka samo mun kaza parasol, kuma bayan haka ka samu turare ɗan goma. Sai ce yawwa na samu malami. Wai shi an ba an kauce ba an yi kulumboto, to shi malami na Allah zanina billahi zanna sau, sai Allah ya ce alaihim Da'iratar sau. Irin waɗannan mugayen mazaje da mugayen mata, to mummunan da'ira ta kewaye su, ma'ana wuta kenan za su shiga. Su dai waɗannan farko gadiballahu alaihim, kun ji Allah ya yi fushi da su bayan wancan mummunan da'ira da suka shiga, ga kuma fushin Allah. Kuma na uku la'anahum, kuma Allah ya tsine musu. Subhanallah. Kuma bayan haka fa bata tsaya nan ba, da ma da'ira kawai suke ciki na musiba, da ma fushin Allah ne kawai a kansu, da ma la'ana ce kawai ta yadda ta tsaya ta duniya kawai, gobe lahira za su tsira, to da da sauƙi abin ai zai yanke, an dai duniya ne. A'a, wa a'adda lahum, kun ji can kuma lahira suna da jahannama, wa sa'at masira, kuma makoma ta yi muni. To ina mata masu saba wa mazajensu, ko ina maza masu saba wa mazajensu? Kamar yadda aka faɗi mazaje na alkhairi da mata na alkhairi suna aljanna, haka nan kuma aka ce muggan mazaje da muggan mata suna jahannama. To sai ka zaɓi na zaɓa. Mu dai da so samu ne, da mun zaɓi Allah da manzon Allah, da mun zaɓi kyautatawa, da mun zaɓi sauƙi da yafiya, da mun zaɓi zaman lafiya, da mazaje da mata su zauna uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙai ne, tau'amai Hassan wal Hussein, ka taimaka maka ta taimaka maka, ku rayu ku ci tare, ku zauna tare, ku yi komi tare bisa dariya. Kai baka mata fishi, baka dake mata, ita kuma bata maka fishi, tana dariya, tana mu'amala da kai mu'amala na zaujiya tsakanin miji da mata, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai babu zaman ku lafiya. To wannan shine za a samu kyakkyawan sakamako. To kun ji ko? Allah ya tsare mu. Abin bai tsaya ba, Allah mai girma da ɗaukaka ce fa'alan annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Fa'alam ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi suka sani shi Allah mai girma da ɗaukaka, me yake cewa da fa'alan annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambik, ka roki Allah gafara, ki roƙi Allah gafaran abin da kika yi a baya. Kai ma namiji ka roƙi Allah gafaran abin da ka yi wa matanka na cutar da ita, hana ta abin da za ta ci, baka mata dariya, baka kuma saduwa da ita, ita tana da bukatan a sadu, kai ka ki saduwa, ka zo kana zuwa kawai ka zube a gado ka yi bacci ba ruwanka wata ɗaya, wata biyu, wani ma har wata 7. Haba wallahi wannan fa sai ya shigar da kai wuta don ka ci amananta. Ita da za ta yi haka kwana ɗaya in ka zo ta juya ma baya sai ka yi ta fishi, wani ma sai ya daka ta. To kai an maka kwana ɗaya ka rikice, to shi kuma ya yi mata wata 3, wata 4, har wata 7. Wannan akwai kyau? Ba kyau. Don haka ne Allah ce ya manzon Allah ka nemi gafara. Shi manzon Allah ba shi da laifi, amma za mu yi koyi ne da shi. Fastaghfir li zambik kuma walil mu'minin, ka roƙa wa maza muminai masu bin Allah da manzon Allah gafara, ka nema wa mata masu bin Allah da manzon Allah gafara. Kun ga duk inda aka ce namiji to za a ce mace. Ashe kuwa mu ɗinnan ababa ne masu daraja, masu mutunci, ko mu mutunta junanmu. Ki ga girman mijinki ko da talaka ne, ka ga girman matarka ko da ba ta da komi. Ai Allah ya haɗa ku, ai matar mutum kabarinsa. Don haka ne ke kuma kar ki rinka yi masa gori, ai gidana ne, ai ni kaza da kaza. Kila wani babanta ne ya ɗauki ɗawainiya, ya ga kai almajiri ne, malami mai karantarwa, mai limanci, ya ce ga 'yata, saboda yana so ku gudu tare ku tsira tare. Domin matan malam ta yi aikin malam, to ai kaga su malamai ai magada annabawa ne, al'ulama warasatul anbiya. Kaga kenan baban ki yana so ki shiga aljanna da ke da mijinki gaba ɗaya. Don mun karanta a bayan aljanna su ne mutanen Allah, muminai maza da muminai mata. To kin ga zama da malami ai kamar zama ne da mai sai da turare. Shi mai sai da turare ko dai ya san maka, ko ka saya, ko iska ta bugo maka kanshi, ba yadda za ki koyi sharri, ko ki koyi shan taba, ko ki koyi zina, ko ki koyi munanan maganganu da batsa, saboda kina tare da mai karantar da Qur'ani da hadisi. To wata an ta je sai ta rinka walakanta shi, ta rinka tozarta shi.
Gashi fa malami a waje ana girmama shi, ya bi limanci, ya ja mutum 100 sallah, amma a gida mace ɗaya ta zo tana hararansa, tana musguna masa fuska. Ke malamin kike wa haka? To Allah ka yafe mata, Annabi kuma ka roƙa mata gafara. Kun ga Allah baya so wai bawansa ya shiga wuta. Annabi ya sa da kansa ya roƙa mana, mu masu laifi ne. Ai miji zai iya laifi, amma kar kuma yi da gangan. In yi ma ya tuba masa, ba wani abun kunya. In ka saba matarka, tsakaninka da ita ba wanda ya sani. Don Allah wance, abin nan da na yi miki, don Allah ki haƙuri, ki gafarta mu. Shikenan, ita sai ta ji daɗi. Masoyiyarka sai ta ce to ba damu. Haka in kuma ke ne kika yi masa laifi, to ki cire girman kai, domin girman kan nan fa shine rawanin tsiya. Ki ce wane, kai haƙuri, wallahi miya yau gishiri ya yi yawa, wallahi baka nan fa, na tafi wani anguwa, wani ne ba lafiya. Ki gaya masa, kar ki fita bai sani ba, kar ki je kuma inda bai sani ba, kar ki ha'ince shi, kar ki ci amanansa. Kin ji mata masu cin amana a darasinmu na satin da ya wuce, yadda za a haɗa ta da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da kuma Ubay ibn Khalaf. Ita 'yar aljanna, matar malami ko matar mumini, amma kuma gashi nan a aljanna, ga ta a wuta. Za ki ce ka ina za a yi haka? A to akwai wani malamin da ya kai annabin Allah ne, Annabi Lot? Gashi nan sai dai matarka kanat min al-ghabirin, matarka ta zama cikin halakakku, yan wuta ne. Da ita aka juya ƙasa, aka kuma cewa ranar lahira an tashi tura ta cikin wutar jahannama da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da Ubayyu bin Khalaf. Zai miki daɗi ki zauna a duniya musulma, amma a lahira a wuta? Ai musuluncin nan laisal imanu bitamanni, imani ba wai a baki ba ne. Ni musulmi ne kawai ya isa. Baka aiki irin na musulunci, baka aiki irin na Allah, baka aiki irin na manzon Allah, kawai a baki da tuciya, baka sallah ma akan lokaci, kuma ga ka da ƙarya, ga kuma cin zali, kuma ka ce kai musulmi ne. A ina? Musulunci daban, kai daban. Ah, to gashi nan ya bayyana, Annabi Lut yana aljanna, ita kuma matarsa tana wuta. Nan gaba ma za mu ga kisan annabi, za mu ga kisan Fir'auna. Shi yana wuta, ita kuma matarsa mumina ƙanita ta'iba Sabira tana aljanna. Allah ya gina mata gida aljanna. To don haka ne aikin namiji daban, aikin mace daban. In shi namijin ne mutumin kirki, ya zauna da ke, kawai ke muguwa ce, to Allah zai ba shi ladan haƙuri da ya da zama da ke, domin bai sake kiki je ki daɗa cutar da wani halin irin wannan hali ba, domin mai hali baya bari sai ya zauna da ke wannan mugunta ya tsaya tsakaninki da shi kawai, ya ta haƙuri haka. Ai za mu gane haka kamar matarwa, matar Annabi Nuhu, ita ma haka aka halakar da ita. Matan annaba haka, Annabi Nuhu wanda ya iya wa'azi, ya shekarar 50,000 yana wa'azi, amma ya gagara shiryar da matarsa. To ai shirya ai ba a hannunsa take ba, shirya a hannun Allah ne. Da haka matarka ta lalace, ta zama ba ta jin gari, tana zaluntar mutane, tana zaluntar ka, to kai haƙuri da halinta, kai ai ba irin halinta ba ne. To a ƙarshe, saura lokaci kaɗan, don haka mala'iku ma suna yi wa maza da mata addu'a waɗanda suka gyaru suka tuba, kamar yadda Allah ya ce wa Annabi ya roƙa wa muminai gafara, ya kuma roƙa wa muminai mata gafara. Kuma wallahu ya alamu mutaqallabakum, Allah ya san inda muka fuskanta, wa mustawda'akum, da kuma matabbata inda za mu tabbata. Allah ka tabbatar da mu aljanna. To kun ji mala'iku ma suna yi wa 'yan aljanna muminai addu'a. Gashi nan mu ƙarisa. Allazin, Allah mai girma, allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasa'ata kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azaba jahannam rabbana wa adkhilhum jannatin عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. Yan uwa, mu fassara ta, kun ji abin da Allah yake cewa Allazina, mala'iku, ya hamiluna al'arshi, suke ɗauke da al'arshi. Ya yawansu ba mu san su ba. Don haka yusabbihuna bihamdi wa man haula, da kuma waɗanda ke kewaye da al'arshi ɗin. Ga masu ɗauke da al'arshi, ga kuma waɗanda ke kewaye da al'arshi. Yusabbihuna bihamdi, subhanaka ya rab, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, wa yu'minuna bihi, kuma sun yadda da Allah. Yastaghfiruna, suna neman gafara, lillazina amanu, wa waɗanda suka yi imani, wato mala'iku na Allah a saman sama, suna roƙa mana gafara. Rabbana wasa'ata kulla shay'in rahmatan, Allah rahamanka ta yalwaci komi, ilman kuma ilminka ya kai ga kowane abu. Faghfir lillazina tabu. Kun ga annabi Allah ya ce ya tuba, kuma ya roƙa wa muminai tuba, kuma su muminai su tuba. To ki tuba, ni ma na tuba. Ki tuba da cutar da mijinki, shi ma ya tuba da cutar da ke, domin mu shiga cikin addu'an mala'iku. Kun ji, lillazi tabu, waɗanda suka tuba, wattaba'u sabila, suka bi kuma hanyanka, waqihim azaba jahannam, Allah ka tsare su daga azaban wutar jahannama. Rabbana, mala'iku ne fa, adkhilhum, Allah ka shiryar da maza da mata, jannatin adnin, aljanna matabbata, allati wa'adtahum, wanda kai musu alkawari, wa man salaha min aba'ihim, da ma iyayensu, wa azwajihim, da ma matayensu, wa zuriyatihim, da ma ƴaƴayensu, innaka antal azizul Hakim, kai mabuwayi ne kuma mai hikima. Kai, kun ji wannan addu'an mala'iku da suka yi mana. Allah ka samu a cikin wannan addu'a, ka karɓa mana. To an ce lokaci yayi, ku biyo mu domin ci gaba da darussa na babban gida da kuma auna rayuwar annabi da matansa da kuma auna rayuwar mu ta yau. Yaya muke? Mun yi koyi da shi? Mun yi koyi da mata, so matanmu sun yi koyi da matansa koko? Allah ka ɗora mu akan daidai. Muna addu'a wa Alhaji Sani Talba, a Talban Wurno, da ya ɗauki nauyin wannan darasi na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa shi da manzon Allah, Allah ka haɗa shi ma annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa anna bijudika wa karamika wa isanika ya akramal akramin wa ya ajwad al ajwadin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.